Ribar duniya, rayuwa ta yi kyau a ƙarshenta.
Ile nke Mazo Takuru Street. What? For the other line? A to kai sa'a. Kai sa'a. Ai daga Enugu yake. A na ga abu biyu da kake tafi da shi a idanunka. Abu na farko shine kayi sa'an abin da ka tumfara kake so ka nema. Na biyun ba sai na gaya maka ba, aikin da ka zo da shi zai gaya maka. Bayan wa'innan abun, akwai wani abu da kake buƙata?
Boka, babu abin da nake nema bayan abin da na zo nema a wurinka. Kuɗi. Ni dai in yi kuɗi ko ta halin yaya ne shine bukatata. Abin da ya kawo ni kenan.
To, akwai sharuɗa guda uku, sai ka kiyaye su. Na farko, sai ka samu bunsuru baƙi, ka haƙa rami da ransa ka rufe shi. Sharaɗi na biyu shine he ka sami mahaukaciya budurwa, ka yi amfani da ita. Sharaɗi na uku shine za ka samo kan mutum saurayi ka kawo min nan. Wa'innan sharuɗoɗi su ne za ka kiyaye. Ka ji magana.
Boka, shi bansirin nan sai na yanka shi sai in binne?
Da ransa za ka binne shi.
Boka, duka guda biyun nan zan iya yin su, da bunsirin da mahaukaciyan, amma mutum ne ban san da zan samu kan mutum. Zan iya, ko na sani ko asibiti na je zan iya siyan.
A'a, ba sa cin mushe. Lafiyayye za ka kawo.
Mai rai?
Mai rai suke ci, saboda haka kan mutum za ka kawo nan.
Boka, ba za a iya canza mun?
A to, in ba za ka iya ba, tashi ka fita.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, zan iya.
Burin duniya wasu su sami gida su hau mota. Burin ɗan adam baya kasancewa da ƙanƙanta. Ribar duniya in Allah ya nufa ka same ta, yadda za ka ɗauke ta ka za ta danganta duniya da kayanta. Daɗina da duniya zamiya kamar kuɓiya ba ta gane magiya. Ja mu sannu duniya, tafi sannu sannu.
Kana da mata?
Karki sami.
Boka, ban da mata, ban da aure.
To ba za ka taɓa yin aure ba.
Boka, saboda me?
Domin ka fi son kuɗi fiye da komai.
Eh, ƙwarai da gaske kuwa.
Saboda haka kai da kuɗi Mutuka raba takalmin kaza, amma kai da aure har abada. Saboda haka ga wannan zobe, ka je za ka yi amfani da shi duk lokacin da kake son kuɗi su bayyana, sai ka ce dogo na ɗan dada domin ka aka yi zobe, dogo na ɗan dada domin ka aka yi zobe. To kuɗi ka huce tsara. A aikinka ya yi kyau, sun ce ka cika sharaɗi, babu almundahana a ciki. Saboda haka ga wannan ƙwan, ka je yamma da gari bakin gulbi, za ka ga wanda zai karɓi wannan saƙon kuma zai baka saƙo ka zo min da shi.
Tun daga wannan lokacin ban ƙara kwana a Katsina ba, sai na dawo Kaduna na sai gida, na ci gaba da amfani da zoben nan. Zoben nan ya ci gaba da linka min kuɗi ninkin ba ninkin, har kuɗin suka yi yawan da zai iya jawo hankalin mutane gare ni su fara tunanin yaya aka yi nake samu. Sai na daina amfani da shi. Kwatsam sai na zo na karya musu doka. A sharaɗin shi ne ba zan taɓa yin aure ba har abada. Sai na yi aure. Wannan dalilin ya sa na shiga cikin wannan matsalar da nake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sardauna, kana nufin kai ne Junaidu ɗan gidan Malam Gambo mai kaciya?
Malam, ka sani ne?
Na san ka.
Malam, malam, malam.
Ki taɓa jin irinsa ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa mu ne muka fi kusa da ku daga jijiyoyin da suke ɗauke da ku, wannan jijiyar da gadon baya. A wannan hadisin ya zame wa alaikum salam. Wannan hadisin ya zame mana kamar wata kariya a wannan zamanin da muke ciki. Wannan hadisi yana da rawar da zai taka matuƙa. 75 a cikin 100 a cikin duk mutanen da Allah ya halitta ba sa duban cewa ubangijin da ya halicce su yana tare da su. Kawai abin da suke dubawa shine da zarar idanun mutum baya ganin su, to za su aikata komai.
Gaskiya ne.
To ina ganin kamar sai mu Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, ga tani mahaukaciya can tana ta fama da naƙuda a sauran da take kwana.
Allahu akbar.
Ai kuma malam, tun daren jiya take fama da naƙudan nan.
Allah sarki. Baiwa Allah, ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Allah ka raba su lafiya. Yadda za a yi a Malam Usman, ka je wajen Alhaji Nura, ka gaya masa injiniya ne na aiko ka, dan Allah ya ba mu aron motarsa, za mu kai ta ni asibiti. Eh, ka je ka yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Akramakallah, Usman ne.
Malam Usman. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Insha Allah.
Wato akramakallahu, ta ne ce ta sauka.
Yau.
Kuma ta samu ɗiya mace.
Alhamdulillah.
Amma sai dai ita ta rasu, amma ƴar tana nan a raye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta. Allah ka yi mata gafara.
Allah ya sa ƙarshen wahalar ta kenan.
Amin.
To malam, yanzu ya za yi da yarinya?
Ni da kaina tunanin da nake yi kenan. Domin matan nan ba mu san wani nata ba, ba mu san kowa nata ba. Ballantana mu ɗauke ta tare da jaririyar mu, ba wanda ya cancanta a ce ya riƙe gawarta ko kuma ya riƙe ta yarinyar da aka samu.
Malam, da za ka amince sai a kawo min yarinya.
Wannan gaskiya ne, wannan yayi daidai a ce mu riƙe wannan yarinya a hannunmu. Gaskiya ne. To Malam Usman, abinda za a yanzu asibitin zamu yi, saboda bai cancanta a ce a bar gawa a cikin asibiti babu wani ɗan uwanta a kusa da ita ba.
Gaskiya ne.
Za mu je ke so.
To shi kina da lafiya.
Ummi. Rufe ƙofa kike ne?
A'a, na ɗan saka ya ta ne.
Yarinyar nan tun daga sauran ƙofar gida nake ji tana ta kuka, tana ta kuka. Wani abu ne ya same ta ne?
Madara nake bata. Da Allah ma ya sa yarinyar tana son madara sosai wallahi.
To alhamdulillah. Ai Ummi, tsananin kukan da yarinyar nan ta yi jiya da daddare, wallahi bai ban na yi bacci ba. Wannan yarinya tana cikin garari. Yanzu haka kuma duk mutumin da ya wata ne ciki ya yi mata ne ba don komai ba sai don ya samu duniyarsa. Mutane sun ɗauki duniyar nan a wata abace ita wacce har mutum zai riƙa yin abin da lahirarsa za ta lalace a kanta. Wannan duniya, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa iya duniya, ita wannan duniya mal'unatun, tsinanniyar abaci, wa mal'unatun ma fiha, sannan abin da yake cikin ta tsinanne ne, illa zikirin lahi wa man wala, sai duk abin da yake wannan al'amarin ambatan Allah ne ko kuma abin da ya kama da shi. Amma mutane sun ɗauki duniya sai ka ce wani kayan gabas, ƙasƙantacciyar aba ce, lalatacciya, mara shin albarka.
Annabi ya sake cewa da duniyan nan ta kai matsayin fuka-fukin sauro daraja a wajen Ubangiji, da kafiri bai samu dama ya sha makwarwar ruwa ɗaya ba a duniya, saboda ba komai bace.
Haka ne. Malam, duk wanda ya mata ne wannan cikin, Allah sai ya mata sakayya tun daga duniya har zuwa lahira.
In Allah ya yarda, Ummi.
Insha Allah.
In Allah ya yarda, Ummi.
Gobe za ta cika sati ɗaya jaririya. Amma har yanzu malam, ni ban ji sunan da ka sa wa tawa ba.
So ai Ummi, shi batun sa suna, koran da aka haifi jariri ne za a iya sa masa sunansa. Tun ranar da aka haifi yarinyar nan na zaɓa mata suna. Abinda na zaɓa mata shine Murjanatu. Allah ya sa wannan sunan yayi daidai ko kin ji daɗin sa.
Ai, Murjanatu yar baba.
To Allah ya raya ta.
Amin, amin.
Allah ya raya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam namu, ba kai ne mahaifin Murjanatu ba?
Duniya da kayanta ba su zamo dindindin ba, san zuciya shi ko in an samu maimaiko har aka ba shi duka iko, aka zubar da dattako, duk mai so yana dako, duk da soyayya tayo danko, ta gwaibai biɗar tanko, ko a garzaya cikin saƙo, mai so za ya je biko in zuciya tana dako.